Sanda tambayi kanka ya kai da al'ummarka, maras lafiya tambayarka ya kai da tawakalinka, likita.
Kuma Allah mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da kasancewa tare da ku a filinmu na Gutsuri Tsoma, inda kamar dukkanin ranakun Alhamis mukan kasance tare da Malam Abdul Fattah Muhammad Gwale a cikin wannan zaure. Sai dai Malam ya riga ya halarci wannan zama. A akaramakallahu, a madadin mai saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kuma kamar dai yadda aka saba, malam yakan shigo mana da abin da za a taɓa alli a kai, musamman ma dai dukkanin abin da muke a cikin wannan shiri ƙoƙari muke mu ga mun yi tayani mu gyara. Don haka muke ba da dama idan mun mugun tsiro, wato sai kuma mu ba da lokaci idan har da akwai lokacin kuma ku tsoma bakin naku. A akramakallahu, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Bayan haka, kamar yadda muka saba a wannan shiri namu mai albarka, Gutsuri Tsoma, wanda wannan gidan rediyo na Arewa ya ɗauki nauyinsa. A kullum dai muna yi masa fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi da kuma fatan a wanye lafiya. Wannan gida Allah Ubangiji ya ƙara burin ƙasa shi. Allah Ubangiji duk abubuwan da ya sa na gaba wanda ake so na taimakon al'umma da yadda za a yi wato a burin ƙasa al'amarin, Allah Ubangiji ya ba shi ikon imma abin da ya sa a gaba.
Amin.
Saboda alfarma Alkur'ani. To kamar yadda muka sani, daman wannan shiri gutsuri tsoma ne, wato mu gutsuro can, mu gutsuro can, saboda kasancewar al'umma don su amfanu, kamar yadda yake daman tsarin gidan kenan. To yau muna da wani shiri mai ɗungurungun wanda shi ne taƙawallah, tsoron Allah, wanda addinin gaba ɗaya a kansa ya ginu. In kuma ba tsoron Allah, to duk addinin kuma ya rushe. Saboda haka ra'asul hikimati makhafatullah, tsororuwar hikima, ƙololuwarta tsoron Allah. To kamar yadda muka sani, Alƙur'ani cike yake da ayoyi wanda suke na tsoron Allah. Hadisan manzon Allah cike suke da maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsoron, wato tsoron Allah. Kamar yadda muka sani, wato a baya masallacin Juma'a na cikin gari akwai malaman limaman waɗannan masallatai na da wanda suka gabata. Za mu ga kullum sun wato maƙalewa wata huɗuba wacce suke yin ta a duk sati, ba su da wata huɗuba sai wannan. Ita ce wato wacce su Allah ya ji kansu Malam Ɗan Amu da sauransu, Malam Mansur, kullum ita suke yi, ba don komai saboda irin muhimmancinta da kuma irin yadda ta tattaro duk abin da ake buƙata na rayuwa, wato ta ƙunsa a ciki. Wanda za mu ji wato yadda take, ana cewa: usikum ya ibadallahi wa nafsi bittaqwa, faman ya'tasim biha faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, wa man sadafa anha faqad irtada birida'ir rada, ala wa hiya imtisalu awamirillahi wajtinabu nawahihi fima amara wa naha. Haka ake ta yi, wanda duk wanda yake kamar mu ba wanda bai haddace wannan huɗubar ba saboda irin muhimmancinta. Yadda yake cewa: usikum ya ibadallah, ne muku wasiya ya ku bayan Allah, wa nafsi da kaina, bittaqwa da jin tsoron Allah. Faman ya atasim biha, duk wanda wato ya riƙe tsoron Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, ya riƙe wato wata igiya wacce ba za ta tsinke ba. Wa man sadafa anha, wanda ya bijirar da kai ga barin tsoron Allah, faqad irtada bi rida'ir rada, to ya tsiraita da tsiraici, wato tsirara ne shi, a tumbur yake. Mutumin da baya tsoron Allah, wannan duk irin kayansa da yake sawa, duk tsadarsu, To tsirara yake a gurin Allah. Shine wani malami yake cewa izal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiyan. Idan mutum bai sanya rigar tsoron Allah ba, to komai irin tsadar tufafin da ya sa, wannan mutumin tsirara yake a gurin Allah. Saboda haka tsoron Allah za mu ga wani ginshiki ne. Wa man sadafa ala wa hiya imtithalu awamirillah, shine wato ƙoƙari ka bi umarni na Allah subhanahu wata'ala. Abinda Allah ya umarta kai ƙoƙari kai cika shi. Wajtinabu nawahihi, abinda kuma Ubangiji ya hana kai ƙoƙari ka hannu. Wannan shine takawa, shine jin tsoron Allah. Abinda Allah ya umarta ka yi, ka aikata shi na kyakkyawan aiki, wato sallah akan lokaci, azumi, zakka, hajji, wato zumunci, bin iyaye, da duk irin waɗannan abubuwan shine abinda Ubangiji ya umarni a yi. Abinda kuma Allah ya hana su ne kamar irin su zina, caca, wato da irin abubuwa waɗanda suke gasu waɗanda ba su da kyau, kashe mutane, yi da mutane, abubuwa ga su nan, duk abubuwa yanzu sun wato rikice, ga su nan ana ta abubuwa wanda suke na saɓa wa Ubangiji subhanahu wata'ala. To mutum ya ƙoƙari ya nisanci waɗannan abubuwan da Allah ya hana. Wannan shine tsoron Allah. To shi sa masu hankali, masu nutsuwa, masu dabara sai suka yi ƙoƙari, sai suka saki duniyar, sai suka kama Allah, suka riƙe shi hannu biyu. Shine Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Yake cewa inna lillahi ibadan futana, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana da wasu bayi wanda suke masu ƙwaƙwalwa. Tsallaqu duniya, sun saki duniya saki uku, wa khaful fitana, sun ji tsoron wannan fitintunin na duniya. Nazaru fiha, sun yi nazari a duniya, sun kalle ta kallo mai kyau. Falamma alimu, yayin da suka san annaha laysat li hayyin watana, cewa ita ba gida ce na zama ba. Sai malam Imamu Shafi'i ya ce ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka sanya wannan duniyar wato sai ta rami, sai suka riki kyakkyawan aiki sai ya zama shine jirgin ruwansu, da shi suke fito. Sai zama kyakkyawan aiki shine wato kamar gwalagwalansu da za su ƙoƙari su yi su wato su samu fansa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wato tsoron Allah ba ƙaramin abu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani, ayoyi ga sanan rututu wanda ba su da adadi, rututu a cikin Alƙur'ani, wanda kamar yanzu yadda nake faɗa cewar mutane yanzu amma kautar kamar ma kai ka ce ba za a mutu ba. Kaga yadda mutum wato ya ɗauki rayuwar duniyarsa da faɗi. A irin hikima ta malamai suka ce ita duniya a tsakiyar ka take, shikenan kawai duk wanda za ta ɗauko shi za ta ɗauko shi ne kawai, bata san shi ba. Idan ta ɗauko ka, tana ɗauko ka, tana ɗauko ka, sai ta haska ka. Yayin da ta kai ka ƙololuwa sai ta haska ka haka, tana haska sai ta ce a ai ba kai nake nufi ba, kawai sai ta rikito da kai, shikenan sai a ji babu kai, ba alamar ka. Haka ka'idar duniya take. To ya kamata lallai mu ƙoƙari mu ga cewar wato mu yi ƙoƙari mu hattara da zaman rayuwar nan, wanda an ce idan ka ɗauke ta da faɗi duniyar, in ka ɗauke ta da faɗi sai ta ce ƙara ni na fi nan. In kuma ka ɗauke ta a tsuke sai ta ce daɗa tsuke ni ban kai ba. Haka take. Saboda haka lallai mu ƙoƙari mu ga cewar wannan duniyar da muka shigo, kamar yadda ma'aikin Allah yana cewa daru man la dara lahu, gida ne amma gashi baka da gida, kana zaune amma ga ka a cikinta Amma baka da gida a ciki, saboda me? Dan wani lokaci ne kankani zaka kauce ka fita ka tafi gidan wanzuwa, shine ranar alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani, yana cewa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 102, yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Ya ku wayanda suka bada gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah mutukar jin tsoron Allah. Sahabbai suka kalli wannan aya suka gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, zuciyarmu har za ta iya jin tsoron Allah mutukar jin tsoronsa kuwa? Suka tabbatar da cewar wato ka ji tsoron Allah mutukar jin tsoron Allah. Suka jinjina abin da Allah subhanahu wata'ala ya gasgata zuciyarsu, sai Allah yake ce musu ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha mastata'tum. Ya ku wayanda suka bada gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah iya daidai gwargwadon zuciyarku yadda za ta iya. To haka. To saboda haka aya kuma ta gaba Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wayanda suka bada gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, idan za ku yi magana kuma ku yi magana wacce take magana mai kyau, wacce take ba aibata wani, ba zagin wani, babu batsa, babu komai a cikinta. Wata ayar Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, yana cewa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah likulli shay'in qadra. Allah yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, zai bashi mafita. Ashe sai mu ga ashe duk wani mafita tana daga tsoron Allah. Duk mafita in kana neman ka samu mafita daga Allah, to ka ji tsoron Allah. Ashe da za mu fahimta, da za mu gane, sai mu ga cewar ashe duk wannan diridirin da muke a cikin duniya mun rasa inda za mu sa kanmu. Musibu sun yi yawa, bala'ai sun yi yawa, duk komai ya rikice. Ashe da za mu sa tsoron Allah a gaba, sai Allah ya warware mana komai. Tunda yake gashi Allah ya faɗa, yana cewa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai bashi mafita, zai bashi mafita. Kuma yace wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai azurta shi ta inda baya zato, ta inda baka zato, ta nan Allah Ubangiji zai azurta ka. Ashe duk wannan kukan talaucin da ake da kukan babu, kowa ba abin da yake tunani illa abinci a gidansa. Baka da wani tunani, ya za a yi ne wa iyali na samun masa abinci, ya za a yi ne kaza, ya za a yi ne kaza. Ashe da za mu koma gaba ɗaya mu miƙa wuyanmu, mu kulliyanmu zuwa Allah, mu ji tsoronsa, mu daina abubuwan da ya hane mu, mu bi shi, ashe duk wa'annan abubuwan sai sun zama tarihi a tare da mu. Wallahi duk sai sun zama. Yaƙe-yaƙe da ake a duniya, hare-hare da sace-sace da abubuwa ga su nan, wato za ka gansu marasa tsari. Ashe da za mu miƙa wuya ga Allah, mu bi Allah, mu ji tsoronsa, wallahi da tuni ashe wa'annan abubuwan da sai sun zama tarihi. Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
Wata ayar kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Idan kuka ji tsoron Allah, zai ba ku mafita. Kaga irin wannan ayar ta dace da wacce makaranta a baya. To kaga ƙarfi da ƙarfe ne. Idan kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqanan, zai sa muku mafita sururu sai ku wuce. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku dukkanin zunubanku. Duk wani zunubi da kake da shi, idan ka bi Allah zai kankare maka shi. Wa yaghfir lakum, kuma Ubangiji zai gafarta muku. Wallahu zul fadlil azim. Allah Ubangiji ma'abocin falala ne, falalan nan kuma wacce take mai girma. To saboda haka wayannan ayoyin Mu dakata su da haka cewar wato suna da yawa. Amma fa mu fahimta cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya fi jin kowa tsoron Allah, ya fi kowa tsoron Allah. Abin da ya sa wato duk abin da Ubangiji ya umarce su da su, su annabawa aikatawa suke. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya ya fi kowa jin tsoron Allah. To kuma waye madubinmu? Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yaya ma'aikin Allah yake? Sai aka sifanta ma'aikin Allah, sai aka ce huwa azhadan nasi, ya fi kowa jin tsoron Allah, gudun duniya, wanda muke cewa da shi wato zuhudu, ko kuma a ce gyaran zuciya, ko kuma a ce wani ɓangaren ana cewa da shi sufanci haka, ma'ana dai duk gyaran zuciya ne. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana da jin tsoron Allah. Saboda haka ba madubi a rayuwarmu sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah yana gaya mana, yana cewa inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzon Allah yana gaya mana, yana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka. Ita wannan tsokar idan ta gyaru dukkanin jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkanin jiki ya ɓaci. Sai aka ce wacce ce wannan tsokar? Sai manzon Allah ya ce ita ce zuciya. Zuciya, yaƙi da zuciya, aljihadu bin nafs. To a irin wannan ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Tabuka ya dawo. A yaƙin nan akwai wahala, ba abinci, ga yunwa, ga rana, ga nisa, ga shi ba abin hawa. Ta kai wato sai ka ga ana tara mutum goma goma a raƙumi guda ɗaya, mutum biyu su hau can, idan suka ɗan yi tafiya su sauka, wasu su hau. Haka aka dinga yi, aka je wannan yaƙin aka dawo. Bayan an dawo daga wannan yaƙin, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa raja'ana min al-jihadil asgari ila al-jihadil akbari. Mun dawo daga yaƙi ƙarami zuwa yaƙi babba. Sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suka kalli wannan wahalar da suka sha, suka ga irin wato wahalar da suka sha da irin wato abin nan da suka sun sha wuju-wuju, an wujijjiga su a wannan yaƙin. Suka kalli wannan suka ce ya Rasulallahi, wa ma jihadul akbari, wanne ne kuma yaƙi babba ya Rasulallah? Bayan wannan yaƙin, wannan wahalar da muka sha, har akwai wani yaƙi wanda ya fi wannan kuma? Sai manzon Allah ya ce akwai. Sai suka ce ya Rasulallahi, wanne ne wannan? Sai manzon Allah ya ce musu aljihadu bin nafs, yaƙi da rai, kai yaƙi da zuciyarka. Shine Allah yake cewa fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya girman kai ya fifita rayuwar duniya akan ta lahira, sai Allah ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Lallai wutar jahannama ita ce makomarsa. Amin. Sai Allah kuma yake cewa amma man khafa maqama rabbi, amma kaga wanda ya ji tsoron gamuwa da Allah subhanahu wata'ala, wa nahan nafsa anil hawa, ya hannu zuciyarsa ga barin son zuciyarsa, sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa. Aljanna ita ce makomarsa. Allah ka bamu.
Amin.
To saboda haka wannan shi ne, kuma na ga har lokaci ya
To kuma dama ai tunda an ɗauko kuma kaɗan samu waƙafi inda za a tsaya saboda kar a shiga aya ta gaba kuma lokacin ya ƙure. Wannan jan hankalin da kai amanan ai yayi tabbas. Amma mai sauraron mu, kuna tare da mu a cikin filin mu na Gutsuri Tsoma, inda muka karɓi bakoncin Malam Abdul Fattah Muhammad Gwale kamar yadda ya saba shigowa ranaku irin ta yau. Kuma ga abin da malam ya ɗauko, batu na tsoron Allah. Kuma wannan ba ƙaramin maudu'i ne mai faɗi ba.
Za mu dinga rakawa a irin haka har iya lokacin da malam zai sake canza mana wani maudu'in da za mu sake ɗaura. Amma kafin sannan za mu iya zuwa gare ku idan har kuna da tambaya akan wannan batu. Malam, al'umma yanzu a wannan lokaci za ga mutane kamar ba a san ma menene Allah ba ma tukuna. Wasu ma ba ma sa kawo Allah ko kuma ballantana a batu na tsoronsa. Da misali watakila za a ɗan ƙara fito mana da bayani akan wannan dai batu na tsoron Allah. Wani aiki ne mafi cancanta a ɓangaren dai tsoron Allah tukuna?
To, shi tsoron Allah wato bai yiwuwa ka san Ubangiji sai da ilimi.
Na'am.
Sai an je makaranta.
Na'am.
Makaranta ita ce wato farko, asasi na farko, wacce idan mutum Allah ya taimake shi ya zama mai neman karatu, yana neman ilimi da aka sani, ba neman ilimi irin na yanzu ba, wanda mutum zai shiga kwamfuta shi kaɗai ya duba ya ce ya fahimci wannan abun, gaskiya da saura. Wanda kawai mutum za a yi lacca ya ɗauko kawai ɗan abin nan ɗinsa, ya take, abin wayan nan.
Madannansa.
Yawwa, ya sa ya ji a rediyo cewar kawai wannan ya ji karatu kuma ya zama malami. Gaskiya da saura. Wannan tunatarwa ce, amma haƙiƙanin ilimi gaskiya sai an je makaranta.
Wato dama abin da nake so ya fito malam kenan, a san Allah, ta nan ne za a ji tsoron Na'am, to muna godiya.
Na'am. Yawwa. Ta nan za a ji tsoronsa.
Bari mu je ga masu sauraron mutum ne, na ga an dan fara ma bugo mana waya. Mita 93.1, assalamu alaikum, da muke tare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am.
To alhamdulillah, Yunusa Mustapha Hussein Kuran Gwan Malam, amma ina kiran ka daga nan Dan Hassan.
To Malam Yunusa.
To alhamdulillah, ina wa malam fatan alkhairi, sannan kuma batu da iya na ƙarshen nan game da waɗanda za su shiga ba za su je su sa littafi ko kuma su nemi ilimi a gun malamai ba, sai dai su yi ta shige-shige.
Na'am.
Shin malam, irin waɗannan ɗin idan suna yin hakan zai jefa su wani guri ne wanda bai dace ba? Allah ya da gida lafiya.
Amin summa amin. To malam, ka ji tambayar.
Gaskiya zai jefa su. Domin akwai ayar da take nufi ga abin da take nufi. Baka laƙanci abin ba, ka ce kai tsaye za ka ɗauko shi, gaskiya za ta nausa ka wani gurin. Misali, kamar ka ce wa mai ya'shu an dhikirir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
Na'am.
Wanda ya rayu ga barin ambatan Allah, kaga an wa mai ya'shu an dhikrir, wanda ya rayu ga barin ambatan Allah. To irin waɗannan ayoyin da yawa akwai Alƙur'ani wanda idan ka shiga, mutukar baka je gurin malamai ka samu lakaninsu ba, za su jefa ka wani gurin. Haka hadisai za su shilla ka, shikenan kuma mutum sai ya zama maimakon wannan karatun dan ya fa'idantu sai su kai shi kuma ga halaka. Allah ya kiyaye mu.
Amin summa amin. Mita 93.1, assalamu alaikum. Na'am.
Manura, barka da dare.
Barka ka dai.
Ina malam barka da zuwa.
Yawwa.
Gaskiya malam abin da ya faɗa daidai ne. A gurin wannan maganar takawa ɗin nan, za ka ga mata yanzu wayan nan gashi tana da amfani, amma daga wani wajen ba ta da amfani.
Na'am.
Sai ka gan su sun shiga suna chatting ɗin nan da waɗansu da wanda bai dace ba ma. Abin da bai dace ba ma. A yi kiran hankali sosai a wannan abin malam. Ubangiji Allah ya mai da ka gida lafiya.
Amin summa amin. Muna godiya malam, kaji bayanai.
To, daman shi ma muna tafi a kansa, zancen waya da irin abubuwa da ake gabatarwa a ciki wanda yake na rashin daidai.
Na'am.
Gaskiya dai Allah ya sawwaƙa.
Amin.
Amma in Allah yadda muna nan cewar za mu yi magana a kai.
Na'am.
Amma daga ciki akwai wani malami da yake cewa wa ma min katibin illa sayubla wa yabqa ad-dahru ma katabat yadahu. Wala taktub bi kaffika ghayru shay'in yasurruka fil qiyamati an tarahu. Kada ka rubuta da hannunka abin da idan ka gan shi ranar alkiyama zai bakanta maka rai.
Na'am.
Kuma yana nan, zamani ya tabbatar da shi. Duk abin da ka rubuta a waya yana nan, sai an binciko shi. Yanzu duk abin da ka rubuta idan na alkhairi ne, za a iya zuwa a binciko shi, idan na sharri ne za a iya zuwa a binciko shi. To Allah ya mana muwafaka.
Amin summa amin. Wato malam, ga lokaci ya yi mana halin nasa. Waɗanda suka bibiye mu a shafin mu na sada zumunta na Facebook, sai dai mu muku fatan alkhairi, muna godiya da sakonninku. Malam, muna godiya da fatan Ubangiji Allah ya kai mu mako mai zuwa domin mu ɗora a cikin wannan batu dai da malam ya ɗauko na tsoron Allah.
Amin.
Da fatan Allah ya saka alkhairi. Malam da ya kamar kullum ya sami rakiyar Malam Nafi'u, da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. Sunana Nura na kowa, za mu karɓi sako daga sashen mu na talla, bayan nan akwai shiri na gaba da zai shigo.
Masha Allah.